Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma, kashi na 10, Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Ɗanzaki da Alhaji Shehu zaune a gidan gonarsu, abin duniya ya ishe su, ba su taɓa cin karo da yarinya irin Maryam ba. Ba ta da tsoro kuma ba ta shakku, bare kuma ta san ja da baya. Kai, Shehu ya faɗa yana jijjiga ƙafafuwansa. Ɗan Zaki ya ce, "Wallahi yarinya ne yadda ka san mayu ne suka yaye ta ko suka shayar da ita. Kai, yarinyar nan da a ce 'yar sanda ce, da fa an samu matsala. Ta iya bincike da kuma ɗana tarko, kamar wata wacce ta karanci fannin kirimis. Ni ai ta gama goge min hadda. Ta goge maka ko ta goge mana?" Wannan tattaunawar ta faru ne bayan kiran wayar da aka yi wa Ɗan Zaki, aka sanar masa da an kama yaran da ya aika, kuma har sun zanta da Maryam, har da ƙoƙarin zuwa wurin magistrate a fitar da warrant a kansu. Wannan labari ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba, duk wata dabara ta ƙare musu, babu saƙar da ba su ƙulla sun warware ba. Shehu ya ce, "Har yanzu fa ƙungiya bata neme mu ba, bayan na san duk abin da yake faruwa sun sani, amma ba za a kira zama ba? Ka tuna abin da ya faru shekaru 4 baya? Kaga ƙungiya ta kare su ne? Kana kallo fa, muka kulle idanuwanmu, muka bari aka kama su. Yanzu suna ina? Ba suna gidan yari ba? Mu ma daga nan sai can, babu mai ceton mu." Shehu ya sauke numfashi mai nauyi ya ce, "Duk da haka, mu samu boss mu ji ta bakinsa. Tashi za ka yi ka zo mu tafi gidansa kawai. Ya kamata a turo mutane daga Abuja su zo su shafe shari'a tun kafin a shiga kotu, sunanmu da martabanmu su zube. Boss baya ganin kowa a gidansa. Ka sani mafita ɗaya ce, Waziri. Kawai mu aika saƙon gaggawa ga Waziri. A san yadda za a yi da mu. Son samu ma a haɗa meeting a daren nan. Ka yarda da ni, mu gwada zuwa kawai." Suna buɗe ƙofa kuwa suka ci karo da fuskar Ankwa tana lilo a gabansu a hannun DSP Hamza. Suka kalli juna suka sauke ajiyar zuciya. Ta faru ta ƙare. Unguwar Gwari, Kaduna, White Hall. A cikin wani babban falo manyan fuskoki ne zaune, kowanne da nasa muƙamin. Kamar koyaushe idan za a yi irin wannan taro na manyan mutane 'yan ƙungiya, akwai manyan mutane sosai, akwai 'yan sanda, akwai 'yan jarida masu matsayi, akwai 'yan majalisa masu faɗa aji. Ɗakin da duhu kasancewa an kashe fitilun ɗakin, kowannensu gabansu akwai kofunan shayi. Ɗan Zaki da Shehu sun shiga hannu, kuma DSP Hamza yana ta ƙoƙarin sai ya gano duk masu hannu a cikin lamarin. Idan ba a ɗauki mataki ba, za a iya samun matsala a gaba, wacce tafi wannan. Balagata ya faɗa, wato yarinyar nan Maryam barazana ce gare mu duka. Duk wani tsohon aiki da muka rufe, tana bi lallai sai ta tone shi. Ina tsoro kar ta koma kan tsohuwar tashar jirgin nan. Idan ta je nan, ko ta gano wani abu a nan, lallai za a samu haɗari. Kowannen mu yana cikin matsala da kuma tashin hankali. Shehnaz, me yake ganin za a yi? Boss, zan iya watsa labarai da take kawowa a matsayin ƙarya. Zan kuma iya karkatar da hankulan jama'a daga kan batun. Za mu iya cewa ma, kaman Ɗan Zaki da Shehu kawai shiri ne irin na aikin siyasa da adawa. Hakan zai iya raba hankulan jama'a. Na san za ki iya. Balagata ya faɗa. Hon, ka ce wani abu mana. Tuntuni ka yi shuka kame bakinka. Ya kake ganin za a yi? Ni a ganina, kar ku nutsa kan batun fito da Ɗan Zaki ko Shehu. Saboda yin hakan zai saka shakku da alamun tambaya ga lamarin. Za a samu masu gaskiyar da za su tono abin daga tushe. In ku aka sami idon wasu ko kuma aka samu mutane sun farga, hankulansu kuma ya dawo kan siyasar ƙasa, za ku sha mamaki irin kayan da za mu sha. Kuma fa ka ce wani abu, Honorable, ya kake ganin za a yi? Kafin Paul akwai Kabir, yanzu yana ina? Akwai Paul, yana ina yanzu? Akwai yaron da ya so ya kawo mana hari, Yusuf, yana ina? Akwai Smith, shi ma yana ina? To, ku kwantar da hankalinku, wace ce wata Maryam? Bata isa ba wallahi. Wannan fa labarin da jinin mutane bila adadin aka rubuta shi. Ba za mu kashe ta ba, amma za mu haɗa ta da wanda zai gama da ita cikin ruwan sanyi. Ta ya kenan? Waziri ya tambaye shi. Rayyan, ta hanyar Rayyan kaɗai za mu ci nasara a kanta. A saka shi ya cusa mata ƙaunarsa a ranta, ta yadda zai yi mata illa a zuciya. Amma me yasa kake ganin soyayya za ta saka ta karaya? Idan ka ce za ka karya mace da ƙarfi, sai ta koma maka jaruma sak. Amma idan ka karya zuciyarta, ka raba ta da ‘yancin tunaninta, ta zama tamkar tsuntsuwa mara fuka-fukai. Madalla da Honorable. A taƙaice dai makircin soyayya ya zame mana makami. Duka suka yi na'am da wannan zance. A haka aka tashi. Sun yadda sun yi sadaukarwa Ɗan Zaki da Shehu. Zaune cikin mota, airport za shi duba wasu kaya da za a tura ƙasar Cin.
Saƙo ya shigo wayarsa. Yana dubawa ya ga hotuna ne na manyan ƙusoshi waɗanda dama ya san su, amma bai san lamarin ya kai haka ba. Iska ya furza a hankali ya maida wayar ya kulle. Fita daga cikin motar ya isa kusa da wani ɗan China. Suka yi musabaha. Daga ƙarshe suka yi cike-cike suka sa hannu. Suka kuma yi musabaha, ciniki ya faɗa kenan. Mr. Hon, ina neman wata alfarma ne a wurinka. Muhammad ya faɗa yana kallon sa. Da ke ya saka wannan mashin ɗin a kunne wanda yake translating yaren mutane mabambanta. Ina jin ka, Mr. Sayyar. Akwai wani mutumin da nake nema, kuma an gaya mini yana ƙasar ku. Ko na ce magarƙamar ƙasar ku. Ina so a bincika min ko da gaske yana can? Ah, don wannan ba wani abu bane. Zan zuba yarana kan aikin. Sai dai ka sani zai ɗauki lokaci. Ka tura min bayanansa kawai, zan duba lamarin. Muhammad ya washe bakinsa ya ce, "Thank you, Mr. Hong." Daga nan suka yi sallama, ya shiga private jet ya tafi. Muhammad ya zaro wata wayar daban ya danne danne ya maida ta yana murmushi. A fili ko cewa yi, "Saura ƙiris, samun wannan shine zai samu min da matsuguni a cikin wasan yadda ya kamata." Yana kuma ji a jikinsa lamarin ya zo ƙarshe. Wato duk wani sharri a cikin dare ake ƙulla shi. Sanata Barau ya dawo gida bayan gama taron su na ƙungiya. Gida ya wuce kai tsaye, a gajiye yake yau domin yunwa yake ji. Bai ci komai a can ba, gaba ɗaya hankalinsa na kan wani al'amari da ya shafi na tunanin Maryam ma. A yanzu babban burinsa ya samu ya kubuto da Ayan daga Cairo. Labari ya zo mai an sa mai ido, kuma ana dab da kama shi a babban magarƙamar ƙasar saboda ta'ammali da ƙwayoyi da yake yi. A fusace yake tafiya, cikinsa tiki-tiki yana haki, ba wata isasshiyar lafiya gare shi ba, amma son duniya ya fi mai komai. Hankacif ya saka ya share gumin kan fuskarsa. Tun daga tsakar falon yake kiran sunan Mujibat. Bata fito ba, sai wata mai aikin hajiyar ce ta fito da gudu ta ce, "Yallaɓai, Hajiya bata nan, ta fita ɗazu." Ko kallon ta bai yi ba, ya ɗaga mata hannu kawai alamun ta tafi. Da baya ta koma kafin ta juya ta shige ɓarin su. Wayar sai ya zaro daga cikin aljihunsa. Lambar Muhammad ya danna wa kira. Ya san zai wuya ya ɗaga wayarsa, amma ba zai fasa kira ba, saboda wannan batun na Ayan. A jejjere yake ganin kiran mahaifin nasa na shigowa. Baya mai irin haka, dole ya ɗaga wayar amma bai ce komai ba. Shiru kawai ya yi masa yana sauraron sa. Cikin ɓacin rai kuwa Alhaji Barau yake cewa, "Shegen yaro, mai gadon baƙin hali daga uwarsa. Dan ubanka ba za ka man magana ba? Shegen yaro, mai kafarar zuciya." Muhammad ya karkatar da bakinsa gefe ya ce, "Ina jin ka, ba kunne ne yake ji ba? Wallahi ba dan Ayan ba, babu abin da zai saka na kira ka. Ayan kuma? Akwai matsala, ɗan leƙen asiri na ya kira ni daga can, ana shirin kama Ayan a kowane lokaci. Bayan wancan kamun, wannan karin kuma me yayi? Ta'ammali da ƙwayoyi, ya faɗa kan shi tsaye. Inna lillahi, yaron nan baya jin magana wallahi. Ka bar magana a hannuna, zan saka a ɗauko shi. Ba zai dawo ba ka sani. Barau ya faɗa cike da sigar karaya. Na san yadda zan yi da shi, ƙanina ne. Shikenan, sai na ji ka. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya kashe wayar. Aira ya kira ya sanar mata da su shirya za su dawo Najeriya. Ta yi mamakin hakan amma ta lura da muryar yayin nasu akwai damuwa a ciki. "Yaya, Ayan fa baya nan kwana 2 kenan." "Na sani, kada ki damu, za a zo a kai ki airport, zai biyo ki daga baya." "Yaya, akwai wani abin ne?" "Ki yi abin da na ce kawai." "To yaya." Ya ɗauka bayan gargaɗin da ya yi mai zai natsu. Ashe da sauran a kaba. Bai taɓa jin zafin zuciya irin na yau ba, saboda halin da Ayan ya jefa kansa a ciki. Shiru ya yi na ɗan lokaci, daga baya kuma ya ɗauki cingam ya jefa a bakinsa ya soma taunawa. Kujerarsa ya dinga juyawa yana gaba yana baya. Kwakwalwarsa na aikin tunanin yadda zai yi. Kawai sai ya yanke shawarar kiran Abdurrahman. Bugu biyu kawai ya yi, Abdurrahman ya ɗaga waya ya ce, "Yallaɓai." Abdurrahman, kana ina? "Ina area. Akwai aiki amma a sirrance. Ba na son a yi hayaniya, kuma ba na son Ayan ya gane cewa ni na saka ku. So nake ka sa mutanenka ku ɗauke shi daga inda yake kai tsaye, ku kai shi airport. Za ku samu Aira a can, tana can tare da passport ɗinsa. A saka shi a wheelchair a matsayin mara lafiya, inda Halima a shaƙa mai magani ya fita daga cikin hayyacinsa." "Za a yi yallaɓai, amma yana ina?" "Aikinku ne nemo shi. Me amfaninka idan daga nan zan maka komai, Abdurrahman?" "Afuwan yallaɓai." Bayan ya ajiye wayar ya sauke ajiyar zuciya. Ita kaɗai ce hanyar da zai bi domin ceton Ayan daga jami'an can. Cairo. Aryan ya fito daga hotel ɗin da yake zaune kwana 2. Yana sanya wayarsa a cikin aljihun rigarsa da shirin zuwa wani fati ya fito. Dama abokanansa na jiransa a can already. Ko kaɗan bai san ana leƙensa ba. A bakin motarsa ya tsaya yana ƙoƙarin buɗe motar, ya ga inuwar mutane a bayansa. A sukwane ya juya ya ga su uku fuskokinsu a kulle. Bayan su Farar Hilux ce da suka zo da ita suka kewaye shi. Su waye ku? Mu daga embassy muke. An aiko mu ne domin tafiya da kai. Akwai matsala a bizarka. Za mu kai ka airport yanzu. An samu tsaiko. Ya buɗe baki ya ce, "Waye ya turo ku? Wace matsala kuma? Ban yarda da ku ba. Ka kalli uniform ɗinmu mana. Ban gamsu ba. Kada ka yi gardama a yan. Ba fa zan bi ku." Bai yawo ne ba kawai ya ji sun shaƙa masa abu. Ta baya sulale ya faɗa kafaɗar ɗayansu. Cikin mintuna kaɗan suka sauya mai kaya, suka saka shi a cikin mota. Tuni an yi takardu na rashin lafiya da sa hannun likitoci domin bayarwa a airport. Abdurrahman ya tura wa Muhammad saƙon. Za mu tabbatar da cewa an saka shi a cikin jirgi kafin mu tafi. Aikinku ya yi kyau. Ka duba akawun ɗinka ku raba. Kwanaki 2 kenan. Ba su yi wani dogon tattaunawa da Miss ba. Ayyuka sun yi masa yawa kamar yadda ya ga sun mata yawa. Ya sani a labarai tana kan wani case ne. Shi abin da yake bashi mamaki da ita, yadda take zaƙewa tana zaƙulo abubuwa. Ita ba 'yar sanda ba, ƙaramar 'yar jarida ta zama bom, ta zama dodon manyan mutane, sai tona ramuka take yi. Kasa jurewa ya dole ya kira layin nata. Ya yi ta kira bata ɗaga ba. Hakan ya sa ya gane cewa ba ta kusa, ko kuma ta kuma shiga wata cakwakiyar. Miss, ba kya jin magana. Ya faɗa da murmushi kwance akan fuskarsa. Kotu, Kaduna. Kotun babban birnin Kaduna a cike take makil. Jama'a sun yi cincirindo har waje. 'Yan jarida na ta ɗaukar hotuna, kyamarorin kafafen watsa labarai na ta walƙiya. Motar 'yan sanda ce ta shigo harabar. Bayan ta yi fakin, aka fito da Alhaji Ɗanzaki da Alhaji Shehu, hannayensu ɗaure da ankwa, duk da suna da wani ƙwarin gwiwa a ransu. Kallon raini suke bin jama'a da 'yan sanda da shi, domin suna ganin kamar boss zai iya buga wani wasan kafin a soma shari'ar. Wataƙila ma an kama Maryam an ɓoye, ko kuma a kashe su a hanyar ta zuwa kotu. Alƙali na shiga kowa ya miƙe tsaye. Alƙali ya zauna sannan saura suka zauna. Aka karanta jawabi kan laifukan da ake tuhumarsu da su. Shirya garkuwa da mutane, tsoratar da jama'a, kai hari ofishin 'yan sanda. DSP aka kira ya tsaya a wurin bada shaida. Ya kora bayanin komai tun daga farkon yadda aka yi garkuwa da yara da kuma yadda suka shiga dajin Kuyalle domin ceto su da kuma 'yan bindigar da aka yi. Har suka faɗi wanda ya aiko su. Alƙali ya buƙaci a soma kawo shaidu. Kasancewar Maryam ce shaida ta farko, ita aka soma kira. Miƙewa ta ita ma ta shiga cikin wurin ta tsaya. Haɗi da ɗan sanar da kai a gaban alƙali na nuna girmamawa. Lauya, kina da hujjar cewa waɗannan mutane suke da hannu akan waɗannan lamari na garkuwa da mutane a ƙauyen Birnin Gwari? Maryam ta numfasa ta ce, "Ina da hujja, ni 'yar jarida ce, sunana Maryam Kabir, ina ɗaya daga cikin mutanen da suka mai da labarin kwashe yaran nan da aka yi da muhimmanci. A matsayina na 'yar jarida, na yi tambayoyi ga mutane kala-kala, kuma na samu bayanai. A daren ne ɗaya daga cikinsu ya kawo kansa wurin hukuma, aka kira ni kuma aka yi masa tambayoyi. Shi ne ya gaya mana inda aka yi yaran, dajin Kuyello, ana kiran gidan da aka ajiye su da farm house. Komai ta gaya musu da ta sani, har shiga sansaninsu da suka yi. Ta miƙa masa wata ƙaramar rikoda da akwai muryoyin masu laifin a ciki. Sannan ta bada bidiyo na ɗan ƙaramin yaƙin da aka yi kafin aka ƙwato yaran daga wurinsu, da yadda aka kama su har da tona asirinsu da aka yi. Lauya ya ce, "Za ta iya yiwuwa a yi haɗawa aka yi, ki tuna fa ke fa 'yar jarida ce, za ki iya yin wasa da hankalinmu." Maryam ta yi murmushi ta san za a yi hakan dama. Ta juya ta kalli alƙali ta ci gaba da magana. Ya mai girma mai shari'a, na san lauyan waɗanda ake ƙara dama zai iya cewa haka, shi yasa ban kawo ba, sai da shaidar tacewa daga manyan da suka san harkar yadda ake tantance ainihin muryoyi, ma'ana ba da aka ɗora ba ce, muryoyinsu ne na asali. Bayan ni a wurin akwai DSP Hamza, akwai kuma Inspector Aliyu Sa'ad. Kotu za ta iya badawa a je a tantance. Jama'a suka saka dariya. Alƙali ya ɗaga guduma bisa tebur ɗinsa ya ce, "A yi shiru. Za ki tafiya. Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani damar kirawo DSP Hamza." Alƙali, kotu ta baka dama. Lauya DSP, bismillah. DSP Hamza ya fito a karo na biyu. Ya tsaya ya kuma yin rantsuwa zai faɗi gaskiyar da ya sani. Lauya, shin a wannan atisayen da aka yi, akwai sanin manya a ciki? Ko kuma kai ne kai gaban kanka da kanka domin ka sami isasshen lokaci wurin shirya waɗannan wasan kwaikwayon? DSP, ban jira ba saboda babu lokaci. Ina tsoron kar su sauya musu maɓoya. Ka taka doka kenan? Ban taka doka ba. Aikina ne a matsayina na ɗan sanda, wanda haƙƙina ne kare lafiyar jama'a da lafiyarsu da kuma dukiyarsu. Me ya dalilinka na tafiya da 'yar jarida? Saboda ta kawo labaran da kanta. Aikinta ne ta nuna wa al'umma abubuwan da suke faruwa a bayan idanuwansu. Hakan ba laifi ba ne. An ce an yi musayar wuta tsakani. To da a ce an harbi ɗaya daga cikin 'yan matan fa, ba ka ganin ka yi wasa da rayukansu ne su ma?
Babu wanda aka rasa, kuma su suka fara buɗe mana wuta kafin mu ma muka maida musu da martani. Jama'a suka hau tafi, alƙali ya yi gargaɗi. DSP ya ce, "Ya mai shari'a, ina son kotu ta bani dama na kawo makaman da aka kai mana farmaki a daren da aka samu 'yan matan." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Yaran DSP suka shigo da bindigu waɗanda aka kama a jikinsu da kuma wayoyi da aka samu bayanan kira da kuma saƙonni daga ɗan zaki. Daga baya kuma aka shigo da ɗan zaki, shugaban 'yan bindiga. Tuni idanuwan ɗan zaki suka firfito waje da ya fara jin sanyi kamar za su iya sha. A maganin shugaban sai ya ji yau kamar ramin ƙarya ya ƙure musu. Lauyan gwamnati ya ce, "Dattijo, za ka iya gaya mana gaskiyar abin da ka sani?" Dattijo ya ce, "Ni ne shugabansu, ni da yarana ne muka yi wannan aikin. Sai dai da fari ba a kama ni ba sai a kuskure na biyu da muka kai hari caji ofis." Lauyan gwamnati, "Su waye suka saka ka aikin? Za ka iya gane su ka nuna wa kotu su idan suna nan?" Ga suna a gurfane, da Alhaji Ɗan Zaki da Alhaji Shehu. Su ne suka saka mu kai hari caji ofis mu kashe yaron da aka kama saboda kar su ba da shaida a kansu. Sai aka rashin sa'a mu ma aka kama mu. Mun gode. Ya mai shari'a, I rest my case. Alƙali, defense lawyer, baka da wani abin cewa? Lawyer ya miƙe ya duka ya ce, "Ya mai shari'a, ina da tambayoyi ga dattijo." Kotu ta baka dama. Dattijo, ta yaya aka baka aikin kwamishin yaran da har kake ikirarin Alhaji Ɗan Zaki ne ya baka aikin? Me ya hujjarka? Ya gayyace mu gidansa na GRA. Da mu da su muka yi magana, su biyun nan ga su nan. Ya nuna su da hannunsa sannan ya ci gaba. Ya ba mu aikin mu kwaso yaran. Ba mu da niyyar karɓar kuɗin fansa, dama za a kai su ƙasashen ƙetare ne a sayar da su. Jama'a aka soma kuskus, hayaniya ta kauye a ciki. Alƙali ya yi gargaɗi aka yi shiru. Bayan tattara bayanai aka miƙa wa alƙali ya sanar da hukuncin da ya yanke. Alƙali, Ɗan Zaki da Shehu, bisa shaidun da aka gabatar, kotu ta same ku da laifi akan dukkanin tuhume-tuhume. Kotu ta yanke muku zama a gidan kaso na shekaru 30 a gidan yari tare da horo mai tsanani. Ya maka gudumar sai miƙe tsaye. Jama'a sun jinjina wa wannan shari'ar da aka yi ba tare da son rai ko siyasa ba. Ba a duba iko da arziki na mutane biyun ba, da duniya ta shaida dukiya da matsayinsu ba. Aka yanke musu hukunci. Lallai adalci yana nan, yana nan tafe. Shari'a ta soma yin adalci tsakanin talakawa da masu kuɗi. Maryam ta fita tana jin wani sanyi na ratsa ta. DSP ya ce da ita, "Maryam, mun gode da gudunmawar da kika bamu har muka kai ƙarshen wannan kes ɗin. Wannan zai zama babban tarihin da Kaduna ba za ta manta ba." Maryam ta ɗaga masa babban yatsanta alamun jinjina tana dariya ta ce, "Allah ya taimaki waɗanda suka yi sadaukarwa domin gaskiya. Na ji daɗin yin aiki da kai yallaɓai. Kai mai gaskiya ne. Ina fatan wani aikin ya kuma zuwa da za mu yi tare." Ina tsoron sanar miki ba zai yiwu ba. Iya tare kenan. Me yasa yallaɓai? Yau aka aiko min da takardar transfer ɗita. An sauya min wurin aiki zuwa Zamfara. Maryam ta fito da idanuwanta waje ta ce, "Na san za a yi hakan, amma ban ɗauka da wuri haka ba. A hakan ma na gode, inda mun kai ƙarshen lamarin. Allah ya baka yawan rai. Amin ɗiyata Maryam. Allah ya miki albarka ya kiyaye ki, ya ji kan Kabir Abdallah. Amin." Aka fitar da ɗan zaki da Shehu suka kalli DSP da Maryam suka yi kwafa aka wuce da su. Kallon gargaɗi ne wannan, in ji Maryam. Maryam mu bar. Sautin abu kawai suka ji tau. Harbin bai sauka a ko'ina ba sai akan ƙirjin DSP ji kake tush. DSP ya dafe ƙirjinsa yana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Tuni jini ya fallasa akan fuska da jikin Maryam. Ta saki ihu tana ƙoƙarin juyawa ita ma ta samu nata rabon. Sai dai ita a kafaɗa aka same ta. Turƙa shi. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.